Alhamdulillahi, sunana Ya'u Lafiya, kuma mun daɗe a wannan kasuwa ta Port Harcourt, Creek Road, Yamuzu, wanda aƙalla kasuwan nan an kafa ta kimanin shekara 45 ko da shida ko da bakwai, wanda kuma mu da muke zaune a cikin wannan kasuwa aƙalla mun kai kimanin shekara 25 muna hada-hadan kasuwanci a wannan waje. To alhamdulillahi, wannan kasuwa ta Creek Road tana da albarka don ta yi zamani da yawa, don ita ce kasuwa ta farko a wannan gari na Port Harcourt, kasuwar doya, kuma ta yaye ɗalibai da yawa, kuma bayan haka ta yaye malamai da yawa. To alhamdulillah, muwa muna daga cikin ɗaliban da take ƙoƙarin yayewa. Wannan shine taƙaitaccen bayani da nake yi akan wannan bayani. To hada kasuwanci, alhamdulillah, muna samun ciniki iya daidai gwargwado, wanda al'ummar gari suna zuwa suna saya. Haka kazalika na ƙauyuka su ma suna zuwa suna saya. Haka kuma gwamnati da kanta tana zuwa tana saya. Kuma muna cinikayya tare da su, muna fahimtar juna tsakaninmu da su.
Wani ci gaba ka samu tara wannan kasuwanci?
To ci gaba, alhamdulillah, mun samu ci gaba a kasuwanci, don yanzu kin ga a ni magana nan da nake da ke, ina da kamfani mai suna S Dan Baba Global Service, wanda kuma S Dan Baba Global Service nan da nke muke wannan magana, ya daɗe ina ta kasuwanci da shi. Aƙalla ina da yara waɗanda suke ci a wannan kamfanin kimanin mutum 10 ko 15. To kin ga an samu ci gaba, wanda kuma ina tunanin waɗannan yara da muna tunanin in aka mun fara da mutum 10 har mun kai 15, to za mu iya kaiwa 100. Wannan shine. To wannan kamfani namu muna yin harkoki da shi na saya da sayarwa, kuma muna harkoki na supply na kamfanoni, wanda akalla in har kuka bibi wannan kamfani za ku ga suna yi wa kamfanoni supply, shine doya. Muna ba da doya ba kilo, muna ba da doya ba ƙwaya-ƙwaya, muna ba da doya akan ƙwarya. Duk irin kalan da kake kwaɗayin karɓa za mu iya baka shi, kuma muna gudanar da wannan kasuwanci.
Na ga a wannan kamfanin naka har kamar irin doya ma na kamar kuna sayarwa ko?
Kwarai kuwa, muna kawowa iri doya kamar daga lokacin watan 1 zuwa watan 2, watan 3, watan 4 zuwa watan 5. Muna sai da doya, irin doya ga mutanen yankin Rivers State, su je su shuka a gonakansu, su ma su fitar da doya irin doya da mutanen arewa suke fitarwa.
Alhaji Autu, me za ka ce game da harkar sana'ar doya, musamman a wannan kasuwa ta ku?
To harkar sana'ar doya gaskiya akwai ci gaba, kuma akwai alfani a cikinsa. Dalili ko da yasa na yi wannan bayani haka, wannan harkar doya in ka dubi al'ummar cikin kasuwar sun samu dama, sun biya wa 'ya'yansu makarantu, sun samu degree holder, sun biya wa 'ya'yansu, sun aurar da 'ya'yansu, sun gina gidaje, sun je hajji. To kaga wannan shine arziki na duniya, kuma hakikanin gaskiya an samu ci gaba a wannan ɓangare, a wannan sana'a.
Tallata mana kasuwa.
Shiga wannan kasuwanci, wani hanyoyi zai bi?
To hanyoyin da mutum da ya bi wannan kasuwanci, watan wannan kasuwa ita dai tana buƙatar mutum mai gaskiya. In da ka zo ka shirya gaskiyarka, kar ka shirya rashin gaskiyarka. Kuma ita wannan kasuwa ba ta rena jari, ta fi rena rashin gaskiya. Dalili ko dai sa na faɗi wannan kalmar, in kana da jarin 50,000 ko 100,000, in ka zo za ta karɓe ka. Don saboda a maganan da nake a nan wajen, ba mu kaman kabilar Hausawa muna da renukon jari. In kana da naira 100,000 sai ka ce ba za ka yi sana'a ba sai kuɗin nan ya kai naira miliyan 1. A'a, kasuwar doya in kana 100,000 zo za ta karɓe ka ku yi da ita.
Wannan shine magana ta fahimta akan.
Ga mai sha'awar mu'amala da wannan kamfani naka mai albarka, wani hanya zai bi don samun?
To, mai sha'awa da mu'amala da mu, wannan kamfani namu, muna da nambobin waya kamar haka. Akwai 080 36 3613 4651. Akwai 080 26 22 122 1731. To, insha ma Allahu, duk wanda ya bi wannan layi zai same mu.
Da mai buƙatar doya supply ko iri ko waye.
Yauwa, zai same mu akan wannan layi.
Sake faɗa kamfani da address ɗinka da location ɗinka. Duk mai buƙatar ka za ka tallafa wannan.
To, wannan kamfani namu shine S Dan Baba Global Service, opposite 62 Creek Road, Yamzu, Rivers State, Port Harcourt. Namban waya 080 36 13 46 51, 080 27 31. Wannan su ne nambobin wayan da za a same mu kaɗan a wannan kamfani namu.